Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai nuna mana wasu ɓoyayyun sirrika dangane da wayar Android domin ka samu sauƙin amfani da wayarka. Na san mutane za su ce Android, Android, Android. Eh, hakan yana da kyau domin mutum yana buƙatar sanin ɓoyayyun sirrika dangane da wayarsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Na san insha Allah waɗannan sirrikan za su burge ka. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yau na farko, kamar yadda kuke gani, shine tapping wake. Tapping wake abu ne wanda yana matuƙar burge ni. Misali yanzu irin wayarka tana lock screen haka, ba irin sai ka sa hannunka ka danna madannin kunnawa kafin sai ta kawo ma haske ba. Kawai kana double tap akan screen ɗin za ta kawo haske, za ta kunna ba tare da ka danna wannan makunnin madannin kunnawa ba. Kai tsaye yanda za ka saita wannan, za ka shiga izuwa settings ɗin wayarka. Bari mu bi ta saman nan. Kana shiga settings zai kawo ka nan, sai ka nemo inda aka rubuta micro intelligence. Gashi nan kusa da kusan shine zaɓi na biyar daga ƙasa. Idan ka duba ƙasan Google, to zaɓi na biyar daga ƙasa za ka ga an rubuta micro intelligence. Kana taɓawa zai kawo ka nan. Za ka taɓa inda aka rubuta typing wake up. Gashi nan da madannin kunnawa daga ɓangaren dama. Kana kunna shi shikenan. Kawai kana yin double tap akan screen ɗinka, idan wayarka tana lock screen, kai tsaye zai kunna ma wayarka, zai kawo haske inda security a kai, sai ka sa kawai ka buɗe wayarka ba tare da ka danna madannin kunnawa ba. Yau abu na biyu, kamar yadda kuke gani, shine music gesture. Music gesture abu ne wanda yake matuƙar burge ni. Misali yanzu irin kana jin waƙa haka a lock screen ɗin wayarka, kai tsaye da ka shafa screen ɗinka daga sama zuwa ƙasa zai kunna ma, zai ma stop. Idan ka shafa daga hagu zuwa dama zai canza ma waƙa. Haka idan ka shafa daga dama zuwa hagu zai canja ma waƙa, zai dawo ma da waƙar baya kenan. Sannan idan ka shafa daga ƙasa zuwa sama zai yi play ɗin waƙarka. Kai tsaye yanda ake saita wannan, za ka shiga settings ne. Bari mu shiga ta nan sama. Kai tsaye kuma za ka je zuwa micro intelligence. Kana shiga micro intelligence za ka ga inda aka rubuta music gesture. Kana ganin shi za ka kunna shi daga ɓangaren dama, za ka ga madanni na nan, kawai kana kunnawa za ka ga ya yi alamar ya kunnu shikenan. Yanzu a duk lokacin da wayata tana lock screen zan iya yin duk waɗannan abubuwan da na faɗa. Yau yanzu sai abu na uku shine flip mute. Flip mute abu ne wanda yana matuƙar burge ni a cikin waya. Wannan abu ne wanda kusan kowa ma ya kamata ya kunna shi a cikin wayar shi. Saboda me? Saboda wani lokacin irin kana wani waje haka za a kira ka, ka dinga irin dabur-dabur yanda za ka yi kaɗan saka ka yi mute ɗin kiran. Idan a duk lokacin da aka kira ka, kawai kana juya wayarka ta kalli ƙasa, shikenan zai mute ɗin kiran. Ba wai zai sa wayarka a silent ba ne, kawai zai yi mute ɗin kiran ne, zai kashe ƙaran kiran, ƙarar ringing tone ɗinka. Kana juya wayarka ta kalli ƙasa zai dakatar da ringing ɗin kuma kiran yana nan. Kai tsaye idan ma ba ka son ka ɗaga ne, kai tsaye idan kiran ya dakata za ka iya sa wayarka a silent, amma ba zai sa wayarka a silent ba, kawai zai mute ɗin kiran ne, ma'ana zai kulle ringing tone ɗin kiran. Amma in aka sake kira zai sake yin ƙara, sai dai ka sake juyawa irin kai mute ɗin shi. Kai tsaye yanda za ka saita wannan shi ma za ka shiga settings ne. Za mu shiga settings gashi nan, sai mu je zuwa micro intelligence. Muna shiga micro intelligence za ka ga zaɓi na huɗu an rubuta flip mute. Kawai kana kunna shi, gashi nan da madannin shi ɓangaren dama.
Wajen kunna, kana kunna shi shikenan, a duk lokacin da aka kira ka, kana juya wayarka ta kalli ƙasa, zai mute ɗin kiran, zai dakatar da ƙarar kiran. Yau kamar yadda kuke gani yanzu sai abu na huɗu, wanda shine take screenshot with three fingers. Ma'ana a duk lokacin da irin ka ga wani abu haka kana son ka ɗauki screenshot ɗin shi, kai tsaye kowa ya san zai jawo, mutum zai jawo saman screen ɗin shi ne, zai ga inda aka rubuta screenshot a cikin waɗannan abubuwan. Ni ga shi nan, kawai kana taɓawa zai yi screenshot ɗin wayarka. To ta yaya za a yi ka ɗauki screenshot da three fingers na misali yanzu idan kana ɗora yatsunka guda uku a kan screen ɗinka, kana ja ƙasa, kai tsaye zai ɗauki screenshot ɗin wayarka. To ta yaya za a yi ka ɗauki screenshot da yatsu uku? Kai tsaye za ka shiga settings. Muna shiga settings sai mu nemo micro intelligence. Muna shiga kawai sai mu yo ƙasa, za ga a zaɓi na biyar an rubuta take screenshot with three fingers. Kana kunna shi shikenan, a duk lokacin da ka ɗora yatsunka uku ka ja, zai yi screenshot ɗin wayarka. Yau yanzu sai abu na biyar kamar yadda kuke gani shine cover silence. Cover silence abu ne wanda yake matuƙar burge ni shi ma a cikin waya. Misali yanzu a duk lokacin da aka kira ka, shi ma kamar irin flip mute ne, amma shi wannan kawai misali idan wayarka tana ajiye haka, ba lallai ne irin sai ka ɗauko ta ka juya ta tukuna ta ma mute ɗin kira ba. Kai tsaye shi wannan idan misali kan wayarka tana kan tebur ne haka ko tana ajiye a gefe, ana kiran ka kawai idan kai sauri ka ɗora hannunka akan screen ɗinta, kai tsaye zai irin zai mute ɗin kiran, ba zai sa ma wayarka a silent ba. Kamar dai yadda flip mute yake aiki, shi ma wannan haka yake aiki. Amma shi wannan kawai za ka ɗora hannunka ne akan screen ɗinka, kai tsaye zai dakatar da ringing tone ɗin wayar. Kai tsaye yanda za ka saita wannan shine shi ma za ka shiga settings, kana taɓawa zai kawo ka nan, sai ka nemo micro intelligence. Kana taɓawa zai kawo ka nan, sai ka yo ƙasa, za ka ga inda aka rubuta cover silence. Sannan kuma za ka ga makunni daga ɓangaren hagu, ɓangaren dama I mean. Kawai kana kunnawa zai nuna ma alamar ya kunnu. Shi kenan, yanzu a duk lokacin da aka kira ka, kana ɗora hannunka akan screen ɗinka, kawai da ka yi cover ɗin screen ɗinka, shi kenan kiran zai dakata, ma'ana zai yi mute ɗin kiran. Yau kamar yadda kuke gani yanzu sai na shida kuma na ƙarshe kuma shine smart screen on. Smart screen on abu ne wanda yake matuƙar burge ni shi ma, ta yanda abu ne wanda irin yana kusan taimako haka. Misali yanzu a lokacin da kake cikin busy haka, lokacin irin kana cikin busy, kawai kana gama amfani da wayarka za ka iya ajiye ta akan tebur, kuma ta yiwu a duk lokacin da irin kake amfani da ita, ba idan ba ka kulle ba, ka san ba za ta shiga security ba. Kuma ta yiwu akwai wanda zai yi ma taɓe-taɓe, kawai kana ajiyewa wani da ya zo ya ga wayarka a kunne zai ɗauka yake shiga cikin wayarka yana kallon sirrikanka ko wani abu makamancin haka. To yanda za a yi ka saita, kana saita smart screen on, a duk lokacin da kawai kana ajiye wayarka za ta ɗauke ba tare da ka danna madannin kunnawa ko kashewa ba. Kana ajiye wayarka za ta ɗauke, sannan kana ɗauko ta za ta kawo. Kana ajiye ta hasken screen ɗin zai ɗauke, kuma hasken screen ɗin yana ɗaukewa za ta shiga security. Kana ɗago ta kuma za ta kawo, sai dai ka cire security ɗinka ka ci gaba da amfani da wayarka. Kai tsaye yanda za ka saita shi ma za ka shiga settings. Kana shiga settings sai ka nemo micro intelligence. Kana nemo micro intelligence, za ka yo ƙasa, za ka duba zaɓi na biyun ƙarshe inda aka rubuta smart screen on. Kana kunna shi, shikenan, a duk lokacin da ka ɗauko wayarka, wayarka za ta kawo. Kana ajiye ta kuma za ta ɗauke kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. A nake cewa wassalamu alaikum.